Bismillahirrahmanirrahim. To, mu dai ba malamai ba ne, ɗalibai ne na ƙasa ƙasa ma. Amma aka ce wai ba a rasa nono a riga. Magana ce akan soyayya, ƙauna, so. To, so shi abubuwa ne wanda kalma ce a dunƙule. Wanda zan iya ganin wannan wayar in ce ina so, zan iya ganin wannan motar in ce ina so, zan iya ganin wannan gidan in ce ina so. So a cikin zuciya yake. Akwai wanda yake bayyanuwa, akwai kuma wanda bai bayyanuwa. Amma malamai suka ce duka yana iya bayyanuwa. Za mu fara da shaksi, za mu fara da me ake kira maza ko kuma in ce jinsi iri ɗaya. Ya tabbata ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama cewa idan ka ga mutum kana son shi, ka gaya masa wane ni ina son ka don Allah. Ɗan uwanka namiji. Ya halatta a addininmu na Musulunci idan ka ga mutum ɗabi'unsu, ɗabi'arsa da halayensa da yanayin riƙo ga addininsa da bin Allahnsa, kana son shi a zuciyarka, ya halatta ka ce ni ina son ka don Allah. Shi kuma zai maida maka wannan Allahn da kake son shi dan ni, ni ma ina fatan ya so ka. To sai in aka zo abin da kuka yi tambaya a kai. Dole ne a yi idan ka ga mace kana son ta, ka gan ta kana son ta, ka gaya mata. Eh, ka gaya mata kana son ta. Dan me? Saboda me kake son ta? Akwai dalilanka na so ɗin. To wannan dalilan su ne za su jawo ra'ayinka ka ji kana son ta kuma har ka gaya mata. To badakalar inda ake shine ita macen ta ce tana son ka. Shi ma ya zo a nassi na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Ba abin kunya ba ne kawai, sai dai mu a irin waɗannan mutanen na wannan zamanin. Mace ta buɗe baki ta ce tana son namiji, to sai ta lura da kyau waye za ta ce tana son shi. Domin mu canzazzun mutane ne, ba irin mutanen da ba ne. Kada ya zama mata abin gori, ya zama mata abin wulaƙanci, ya zama mata abin cin mutunci. Wannan ba ƙaramin namijin wannan zamanin ba ne. Kul in har za ki ga namiji ke kina son shi, to ki duba sosai ki ga ya yake, ya mu'amalarsa, ya addininsa, ya ɗabi'unsa kafin ki ce kina son shi. Amma mace tana iya cewa tana son namiji kamar yadda wata ta ce tana son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine kaɗan daga cikin tambayoyinku. Allah ya sa mu dace, sai kuma mu haɗu a wani makon.